Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga irin ta nan, kashi na 43. Littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale take rubutawa, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ya ce, "Gwaggo, yau dai ɗaya, ai sai ki daure ki sha saboda Sa'ida, ya sa na ce yau Rabi ta yi muku shayi." Na ce, "Kawu, ni ma zan fi sha'awar kunun ai." Ya ce, "To babu laifi, Allah ya kai mu gobe sai a yi miki." Ƙoƙarin fita yake, Gwaggo ta ce, "Ibrahim, ɗazu Khalid fa ya kira wayar uwarsa ya ce yana kan hanya." To a nan muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ɗora. Babu yabo babu fallasa ya ce, "To Allah ya sauke su lafiya." Ta amsa da amin tana dariyar farin ciki. Har ya fita daga ɗakin bata yi masa magana da ta dangance ni da aurena ba. Raina ya ɓaci sosai, da ƙyar na iya haɗa tea ɗin na sha na koma na kwanta ina tunanin mafita. Wato dai dama Alhaji Nura ba wani so na yake ba, sha'awa ta yake tun da gashi tun da ba a je ko ina ba har gishiri ya salance daga jikin kaza. Zuciyata ta ce da ni yanzu da ya samu budurcinki ma wannan wulaƙancin zai miki. Kawai sai na ji ina jin daɗi da Allah ya sa ba shi ya samu budurcina ba, domin akwai takaici a ce ya samu abu mai mahimmanci a tare da ni, amma ya dinga wulaƙanta ni akan matarsa. Ina can duniyar tunani Gwaggo ta gama gujiba-gujibarta ta sa hijabi ta tafi cefane. Sai fitowa tsakar gida na yi na same ta ta baza kayan miya a gaba, gefe guda kuma ta hura wuta a kurfotu wato mangal. Ta ɗora kasko tana soya nama. Cikin takaici da ɓacin rai na ɗauki buta na shiga banɗaki na yi uzurina na fito. Ta kalle ni da faɗin, "Sa'ida, kina gani aiki ya cakuɗe min, ba za ki taimaka min ba?" Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Gwaggo, kaina ne yake ciwo." Bina sai da kallo kafin ta ce, "Dole kanki ya ciwo mana, tun jiya kike kuka sai ka ce Alhaji Nura ne autan maza a duniya, duk kin damu kanki." Na ce, "Gwaggo, dole na yi kuka, na shiga damuwa mana, tun jiya mutumin nan bai kira waya ba kuma bai zo ba, ai dole hankali na ya tashi. Gashi kawu ya ce dole sai na haƙura da aikina." Ta ce, "Sa'ida, ni fa wani sa'in bana jin haushin abin da Alhaji Nura ya miki. Dama Hausawa suna cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Haka kurum kika ƙi ɗan uwanki kika zaɓe shi, ai ga irin ta nan. Tun kafin a je ko ina ya nuna miki halinsa." Hawaye na share na ce, "Gwaggo, don Allah ki daina wannan maganar, kada ki sake tunzura min zuciyata. Khalid yana ɗaya daga cikin mutanen da suka hana ni samun kwanciyar hankali a gidan aurena." Kallona ta yi baki a buɗe ta ce, "Au, ta nan kuma kika ɓullo?" Da sauri na ce, "Eh mana Gwaggo, da Khalid bai raba ni da martabata ba, to da bana tsammanin Alhaji Nura zai min irin wannan wulaƙancin." Shiru ta yi bata ce komai ba, ta ci gaba da gyara kayan miya. Labulen ɗakin na ɗaga na shiga na zauna tare da ɗaukar wayata ina duba gurin text. Burina kawai na ga wani saƙon ɗaya daga da ya dangance shi. Abin takaici, text ɗin Khalid na gani har biyu inda yake shaida min cewa zuwa la'asar za su sauka. Ajiye wayar na yi ba tare da na ba shi amsa ba. Kafin la'asar Gwaggo da Ummatu sun gama aiki tsaf, sun shirya masa abinci har kala uku da zoɓo wanda suka sa masa ƙanƙara. Gwaggo sabbin kwanukanta na silba ta ɗauko aka jera masa kayan abinci a guri guda, yanzu shi kaɗai kawai ake jira. Al'amarin ya dinga bani mamaki yana ɗaure min kai ganin yadda suka shirya masa guri sai ka ce wani cikakken mutum magidanci. Gaba ɗaya tsabar haushi da kishi. Na ji zaman gidan ya fitan min a rai, sai kawai na hau shirye-shirye. Ta kalle ni da faɗin, "Ina kuma za ki je da yamma?" Na ce, "Zan je gidan umma na ne." Girgiza kanta ta yi fuska a ɓace ta ce, "A'a Sa'ida, ba za ki mayar da mu ƙananan mutane ba da auren mutum a kanki ki dinga yawo." Na ce, "Gwaggo, gidan umma na fa na ce za ni, ba wani guri ba." Ta ce, "Eh, ai na fahimta, babu inda za ki je har sai mun ji ta bakin mijinki tukunna." Takaici ya sa kawai na zuba mata ido ina kallon ta. Kayan kaɗinta ta ɗauka tana gyarawa muka ji sallamar yara a cikin gidan. Gwaggo da sauri ta amsa tare da ɗaga labulen ɗakin. Yaran sun kai su huɗu, biyu buhu ne a kawunan su, biyu kuma jarkokin manja da man gyaɗa ne a hannuwansu. Gwaggo ta ce, "Waye ya aiko ku da waɗannan kayan?" Ɗaya.
Ɗaya daga cikinsu ya ce Khalid ne ya dawo, yana waje shi da abokanansa. Da sauri ta cillar da kayan kaɗin ta miƙe tana faɗin alhamdulillah Allah na gode maka. Hijabi ta sa ta kama hanyar fita. Na ce Gwaggo ai kya bari ya shigo ko? A'a Sa'ida, gwara na je na tarbe shi. Ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Kallo na bita da shi ina girgiza kaina. Gwaggo na ƙoƙarin fita suka buga karo, rungume shi ta yi sai kuma ta fashe da kuka tana kiran sunansa. Hannunta ya riƙe yana rarrashinta suka shiga gidan. Umma tana tsaye a bakin ƙofar ta, fuskar ta yalwace da fara'a take kallon yaron nata. Sai ta ga duk ya canja, ya ƙara girma da hasken fata. Ya ce Umma na, kina mamakin gani na ko? Murmushi ta ce Khalid dole ne mamaki. Cikin jin nauyi ya sunkuyar da kansa ƙasa yana gaishe ta, ta amsa cike da kulawa. Ya shiga goge wa Gwaggo hawaye yana faɗin Gwaggo don Allah ki daina kuka. Haka ai gani na na dawo cikin ƙoshin lafiya, don Allah ku gafarce ni. Ta dinga kallonsa tana girgiza kai ta ce Khalid na kuwa shaida haka tun da gashi nan na ganka kayi girma ka sanja, kayi haske sosai kamar wanda yake cikin hoto. Murmushi yayi ya ce Gwaggo godiyar Allah ce kawai da kuma tasirin addu'o'in da kuke min shi ya janyo haka. Ta ce to alhamdulillah Khalid, na ji daɗin ganin ka cikin ƙoshin lafiya, gashi nan har da abin arziki. Ta faɗa tana bin kayan da ke jibge a tsakar gidan da kallo. Ya ce Gwaggo na san ki da son doya shi yasa na siyo miki buhu guda. Dariya ta sa da faɗin ai kuwa na ji daɗi. Ɗan albarka Allah ya ƙara maka wadata. Ya amsa da amin ya rabbi. Ta ce mu je ɗaki ka ci abinci ka huta ko? Ya ce to uwar gidana. Murmushi ta ta riƙe hannunsa suka kama hanyar ɗakin. Ummatu kuwa murmushi ta cike da farin ciki ta shiga gurinta. Jin motsin shigowarsu ɗakin ya sa da sauri na daidaita nutsuwata ba tare da na ɗago kaina ba na amsa sallamar shi. A jikina na ji cewar kallo na yake a fizge, na ɗaga kaina na kalle shi. Yana sanye da ƙananan kaya kamar ko da yaushe, sai kawai na tsinci kaina da kasa ɗauke idona daga kansa. Mamakin girmansa nake, wata 5 kacal. Yaro ya canja ya zama ƙato da shi da gaske, ya sake girma da hasken fata. A natse ya zauna inda aka tanadar masa, Gwaggo sai wani ji da shi take tana gyara masa gurin zama. Shi kuma gaba ɗaya hankalinsa na kaina, ina kallonsa ta gefen ido sai kallo na yake. Antina ba za ki yi min barka da zuwa ba? Maganarsa na ji ta daki kunnena. Na kalle shi babu yabo babu fallasa na ce Khalid ya hanya? Fuska a sake ce alhamdulillahi. Anti ya fargaba da alhinin da na tafi na barki da shi. Share maganar na yi na ɗauki wayata ina dubawa. Gwaggo ta buɗe kwanukan da ke gabansa tana faɗin jarumi ka ci abinci gashi nan. Ya ce Gwaggo duk wannan nau'in abincin duk ni kaɗai? Tana murmushi ta ce Khalid ka fi ƙarfin komai a gurina, burina kullum ka kasance cikin farin ciki. Ya ce to Gwaggo na ji daɗi sosai, ina roƙon Allah ya ja min da ranki. Tana ƙoƙarin zuba masa abincin a plate ta amsa da amin ɗan albarka. Abincin ta zuba masa da yawa ta sa masa miya da uban nama. Ya ce Gwaggo abincin nan ya min yawa. Ta ce ka dai ci ka ƙoshi. Kallo na ya cikin kula ya ce anti na zo ki taya ni ci. Ko kallonsa ban yi ba ballantana na bashi amsa. Ta ce Khalid rabu da ita don Allah ka ci abincinka. Girgiza kansa ya ce Gwaggo ya za a amaryata tana fushi ki ce na rabu da ita, ko dai kishi kike? Ba ni kaɗai ba, ita kanta Gwaggo sai da gabanta ya faɗi. Shiru ta yi jikinta duk ya mutu da ta tuna da yaudarar da aka yi masa. Gani ta yi ya miƙe daga inda yake ya dawo kusa da ni ya zauna, ni da ita duk jikinmu ya mutu. A sanyaye ya ce antina menene ki faɗa min matsalar ki, gani na da na share miki hawaye. Kallonsa na yi zuciyata ta dinga tafarfasa ina tuna irin cin mutuncin da ya yi min a ranar da zai gudu. Ƙwalla ta cika kwarmin idona, kansa ya girgiza min cikin sigar rarrashi ya ce kada ki yi min asarar hawaye domin yana da matuƙar daraja a gurina, ki gafarce ni antina, na san dole idan kika kalli fuskata ki tuna abin da na yi miki na rashin kyautawa. Buɗe baki na yi zan yi magana sai kuma kuka ya kubce min. Na sa hannu na gumtsa bakina hawaye na shatata. Jikinsa na wani irin rawa, ya janyo ni jikinsa sosai ya riƙe ni yana ƙoƙarin goge min hawayen fuskata. Gwaggo ta ce Khalid sakar mata jiki kada ka sa mu shiga fushin Ubangiji. Ka yi maza maza ka sakar mata jiki. Da ƙarfi take maganar tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Kasake yana kallon ta, hakan ya bani damar miƙewa daga kusa da shi na je na samu wani gurin na zauna ina goge fuskata. Ya ce Gwaggo wace irin magana ce wannan? Girgiza kanta ta shiga yi ta ce Khalid da na so ka zauna ka ci abinci ka samu nutsuwa, in ya so sai na zaunar da kai na faɗa maka abin da yake faruwa.
Amma yanzu tunda hakan bai samu ba, dole na faɗa maka halin da ake ciki. A dai Sa'ida tana da aure kuma ba kowa take aure ba face Alhaji Nura. Wannan dalilin yasa kaga hankali na ya tashi a lokacin da ka riƙe ta a jikinka. Wani irin jiri ya dinga yi a zaune, kansa ya dinga juyawa, gaba ɗaya ya nemi yawu ya rasa a bakinsa. Antinsa tana da aure amma ta yaudare shi a waya ta ce ya dawo gida za ta aure shi, shin meye manufarta na yin wasa da hankalinsa? Miƙewa tsaye jikinsa na wani irin rawa ya dumfari inda take zaune. Tsorata na yi da ganin yadda ya tunkaro ni, na miƙe da saurin gaske. Gwaggo na ƙoƙarin tare masa hanya, da sauri ya ƙauce mata. Wuyana ya shaƙo ya haɗa ni da bango, ya matse ni sosai, ido jajir ya ce, "Ni za ki yaudara?" Gwaggo hankalinta ya a tashe ta zo tana ƙoƙarin janye shi tana faɗin, "Haba jarumi, ka sassauta wa zuciyarka mana." Hannu ya ɗaga mata a fusace ya ce, "Gwaggo, ki ƙyale ni na kashe wannan marar imanin. Gwara na aika da ita barzahu tun kafin ta aika da ni." Yana gama maganarsa ya sake matse wuyanta da jikin bangon. Gwaggo ta fashe da kuka hankali a tashe ta fita daga ɗakin. Khalid dai da gaske so yake ya kashe ni, dan yanda ya matse min wuya gaba ɗaya ya hana ni fitar da numfashi. Sai kawai na rintsa idanuwana. Zafafan hawaye suka shiga kwaranyowa a saman fuskata. Hawayen da ke sharara a saman fuskata bai sanya shi ya sassauta matsar da yayi wa wuyana ba. Yana wani irin huci da zufa ya ce, "Ni za ki yi wa haka ko? Me yasa kin san an ɗaura miki aure da wani? Za ki yaudare ni, kin mayar da ni shaka tafi saboda kina ganin ina son ki ko? To wallahi ki rubuta ki aje, sai na hana ki jin daɗin rayuwa yanda kika hautsina min lissafi. Ke ma sai na hautsina naki, sai na hana ki zaman aure da kowane mahaluƙi." Yana gama maganar yana matse ni a jikin bango haɗe da bubbuga kaina yanda jikinsa yake rawa sai ka ɗauka tsumin 'yan bori ya sha. Hannuna akan nasa ina ƙoƙarin cire hannunsa. Ya sake shaƙe ni da ƙyar na ce, "Kashe ni kake so ka yi ko?" Ido jawur ya ce, "Me amfanin mayaudariya? Kashe ki zan yi dan baki da wani amfani." Ya ƙarasa maganar yana sake maƙure ni a jikin bango. Gwaggo da Ummatu suka shigo ɗakin hankalinsu a tashe. Ganin yadda na yi wujiga-wujiga a hannunsa ya tsorata su Ummatu, ta zo tana janye shi haɗe da bashi baki ya sake ni. Kansa ya sunkuyar ƙasa tare da sassauta matsar da ya min, amma bai sake ni gaba ɗaya ba. Gwaggo ta zo ta riƙe hannunsa sanye ta ce, "Haba jarumi, ka zama mai haƙuri da yadda da ƙaddara mana. Me yasa za ka aikata haka? Ka duba ka ga yanda duk ka galabaitar da ita, ka yi haƙuri ka sake ta. Komai ka ga yana faruwa to dama can haka Allah ya shirya." Ya kalle ta da jajayen idanunsa ya ce, "Gwaggo, wato har da ke za a haɗa baki a yaudare ni ko? Me yasa kin san ta yi aure baki faɗa min bayan kullum muna waya da ke?" Kallo na ta yi tana so ta yi magana sai ta kasa. Na ce, "Me yasa za ki yi shiru Gwaggo? Ki faɗa masa cewa ni ce na tsara haka, in ya so sai ya ɗauko wuƙa ya soka min a maƙoshi." Raina a ɓace nake magana. Matsa wuyana ya sake ya tsira min rikitattun idanunsa. Da ƙyar na ce, "Khalid, ka kashe ni mana, me ka tsaya jira ne?" Shiru ya bai ce komai ba, ya dai zuba min idanunsa da nake hango ruwan hawaye a cikinsu. Ummatu ta zo ta cire hannunsa daga wuyana, ai ban yi wata wata ba na fitar da hannu a zafafa zan kai masa mari. Hannun ya riƙe ya murɗe da mugun ƙarfi, na saki ihu, ya yarfar min da hannuna yana huci, ya matsa daga gurin. Tsugunnawa ne a gurin, hawaye masu zafi na zubo min, hannuna kawai nake dubawa kamar wacce ta yi targaɗe sabida zafi. Gaba ɗayansu kansa suka rufu suna bashi baki, babu wacce ta bi ta kaina. Raina ya ɓaci sosai, na kalli gefe na, kwalbar Coca-Cola da Gwaggo ke sa maganin sauro a kai na ɗauka a fusace na kai masa jifa da ita. Cikin zafin nama ya kauce yana kallo na. Murya na rawa ya ce, na ce, "Wallahi sai ka san wanda kai wa wannan iskancin Khalid, sai na faɗa kawu yayi min tsakani da kai, shashasha mara hankali kawai." Gwaggo a fusace cewa, "To ba za ki daina zagin sa ba ko?" Ni ma a fusace na ce, "Gwaggo, abin da ya fi zagi zan yi masa matuƙar bai fita daga ɗakin nan ba." Ta ce, "Ba zai fita ba. Ba zai fita ɗin ba, sai dai ke ki fita, dama ai rashin haƙurin ki ne yasa mijin naki ya koro ki gida." Cikin takaici da mugun baƙin ciki na ce, "Haka za ki ce ko?" Da sauri ta ce, "Eh mana, ai gaskiya ce, ya za a ki yaudari yaro bayan kin san ba aurensa za ki yi ba, shi yasa lokacin da kika zo da maganar hankalina bai kwanta da ita ba saboda na san halin Khalid da zafin zuciya."
Na ce a lokacin da na zo da maganar gaba ɗayanku kuna neman hanyar da za ku bi ku ga ya dawo gida kun rasa. Me yasa da na kawo shawarar hakan kuka amince, sai yanzu kuma ki goya masa baya? To bari ki ji, da kai da Gwaggo a yanzu ko da aurena ya mutu ba zan aure ka ba, ka je can ka nemi daidai da kai. Na ƙarashe maganar idona a tsaye a kansa. Gwaggo ta ce to dama me zai yi da ke kuma, ai shi sabuwar budurwa zai aura mai jini a jika. Kallonta na yi zuciyata na ingiza ni akan na tashi na haɗa kayana na bar gidan. Wata zuciyar ta ce ki zauna dai har kawu ya dawo ya yanke hukunci. Ummatu ta ce ke Sa'ida, magana ta mutu, don kyautawa baki kyauta ba. Kai kuma Khalid ka shiga hankalinka ka gane samu da rashi duk na Allah ne. Ya ce Ummatu wallahi haƙƙina ba zai bar wannan mayaudariyar ba, ta cuce ni. Na ce kai har kana da bakin wata magana a kaina ko? Gwaggo da sauri ta ce magana dai a barta, ni bana son wani tashin tashina. Girgiza kaina na yi cikin tsantsar takaici, na kalle shi na ce haƙƙi ko? Kallo na yake babu ƙiftawa, na ce to ina roƙon Allah ya gaggauta bi maka haƙƙinka a kaina, idan kuma ni nake da haƙƙi Allah ya gaggauta bi min a kanka. Ina ƙara magana ta na fita tsakar gida na zauna. Na zauna a danyar ƙasa, tunanin mafita kawai nake yi. Gwaggo da Ummatu da ƙyar suka rarrashe shi. Ya tsakuri abinci kaɗan ya ce ya ƙoshi, miƙewa ya fita ya bar su a ɗakin suna tattaunawa. Bayansa na bi da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin fita daga gidan. Daidai bakin ƙofa ya yanke jiki ya faɗi. Gabana ya wani irin faɗuwa, Gwaggo da ƙarfi na ƙwala mata kira. Tare suka fito ita da Ummatu, na nuna musu inda yake kwance tamkar mara rai. Gwaggo salati ta rabka, hankali ya tashe ta kamfato ruwa ta kuza masa a jikinsa. Tsayuwa suka yi kansa suna kuka, Gwaggo faɗi take Sa'ida kin ga masifar da kika janyo mana ko? Za ki kashe shi ki huta ai. Ɗaki na shiga na ɗauko wayata, hannuna sai rawa yake, na ma rasa wanda zan kira a wayar. Ummatu ta tsugunna kusa da shi tana masa firfita haɗe da kiran sunansa. Idonsa ya buɗe a jigace yake ƙoƙarin tashi zaune, kansa na wani irin sarawa. Haƙiƙa al'amarin ya yi masifar firgita shi, da sa shi cikin tashin hankali. Gwaggo hannunsa ta riƙe sai sannu take masa tana yi masa firfita da mahuci. Kawu ne ya shigo gidan hannunsa riƙe da ledoji. Ganinsu sun masa rumfa da mafici a hannu ya sa ya tsaya yana tambayar abin da ke faruwa. Gwaggo hawaye ta share ta ce faɗuwa ya suma bayan ya samu labarin auren Sa'ida, yanzu yanzu ya farfaɗo. Kawu bai ce komai ba, ya tsallake su ya shige ciki abinsa. Kallo na ya cikin kulawa na ce kawu sannu da zuwa, yana sake nazari na ya ce Sa'ida ki yi haƙuri da rayuwa kin ji ko? Hawaye suka zubo min, hannu na sa na goge na ce to kawu insha Allahu. Har ya yi nufin wucewa gurinsu sai ya tsaya da faɗin har yanzu dai Alhaji Nura bai yi magana ba. Ni kuma bana so na tunkare shi da maganar sabida kada ya ga kamar wani abu, dole dai za mu ci gaba da sauraron sa daga nan zuwa gobe. Idan bai yi magana ba to zan samu Alhaji Samsu da maganar mu ji hukuncin da zai yanke. A raunane na ce to shikenan kawu. Gurinsu ya shige ba tare da ya waiwayi ko su Gwaggo ba, haushin Khalid ɗin ya shafe su. Ya lura wani lokacin mahaifiyar tasa ce take ɗaure wa yaron gindi yake iskancin da yake so. Ni ma miƙewa ne na shiga ɗaki na bar su a gurfane a gabansa suna rarrashin sa, musamman Gwaggo da duk ta fita daga hayyacinta. Shi ma abin da ya gani kenan ya sa ya sassauta wa zuciyarsa ya daure ya miƙe tsaye. Gwaggo ta ce ka shiga ɗakinka ka kwanta ka huta ka ji ko? Khalid dan Allah dan Annabi ka cire Sa'ida daga cikin ranka, idan ka mutu mu ne muka yi asara ba wani ba. Kansa kawai ya ɗaga mata ya bar gurin. Kallo suka bi shi da shi suna jimanta abin da ya faru. To sai da na bari kawu ya ci abinci ya nutsu tukunna na shiga gurin na same shi a kishingiɗe a kan dadduma yana hutawa. Gaishe shi na sake ya amsa cike da kulawa da faɗin Sa'ida akwai magana tare da ke ko? Na ce eh kawu, na zo ne akan ina so ka yi min tsakani da Khalid. Ya fita daga harkata tunda ni ba sa'arsa ba ce. Kawu wai kamar ni Khalid zai shaƙe maƙogwaro kuma su Gwaggo suna gani sun kasa ɗaukar mataki. Kawu Iro ya miƙe zaune ransa a ɓace cewa to Khalid ɗin daga zuwansa da abin da ya fara kenan. Me kika yi masa da zai yi yunƙurin kashe ki? Hawaye na share na ce sabida kawai an yi masa dabara akan idan ya dawo gida za a ɗaura mana aure, shine da ya samu labarin aurena da Alhaji Nura ya yanke min wannan hukuncin. Kawu na ƙoƙarin ya yi magana ya fito daga ɗakinsa. A kaina ya tsaya kamar zai mangare ni ya ce ni yaro ne da zaki yi min dabara? Me yasa baki faɗa min gaskiya ba kika yaudare ni? Shin kin san halin da nake ciki a yanzu?
Kawu ya buga masa tsawa da faɗin, yanzu da ka tsaya a kanta dukanta za ka yi komi. Sunkuyar da kansa ya nemi gefe ya tsugunna yana matsa min harara. Al'amarin ya dinga bani mamaki da tsoro, yanzu gaba ɗaya tsoronsa nake ji sabida ɗazu na yi masifar galabaita a hannunsa. Kawu ya kalle shi rai a ɓace, murya a kausashe ya ce, Khalid, wallahi ka fita daga idona na rufe, ka bar ganin duk abin da kai Gwaggo tana ɗaure maka gindi. Wallahi ka guji fushina, wato har ka manta laifinka ko? Ka dawo za ka yi rashin mutunci da rashin arziki ko? Yanzu Sa'ida sa'ar ka ce da za ka dinga dukanta? Ya ce, kawu ka gafarce ni don Allah, ni wallahi ƙarya take min, ban doke ta ba. Kallonsa nan ina mamakin maganarsa, wai yau yaron da na share wa majina shine yake ƙaryata ni. Kawu ya ci gaba da cewa, ka yi yunƙurin kashe ta ta hanyar matse mata maƙogwaro. Kana nufin idan ka kashe ta za a saurara maka? Shiru ya yi, kawun ya ci gaba da cewa, yarinya ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, amma saboda naci ka nace ta aure ka. Waye faɗa maka anewa so dole ne? Khalid ya dinga jin wani maƙaƙin baƙin ciki a cikin ran shi. Kawu Iro ya ci gaba da watsa masa baƙar magana iya son ransa. Tas ya yi masa wankin babban bargo. Dama haushinsa yake ji. Khalid ya rasa inda zai yi ya sanya kansa sabida baƙin ciki da takaici. Babu shakka da ya san wannan baƙin cikin zai zo ya tarar, to da ya yi zamansa a inda yake. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce ta aku a kullum, Faridan Abba.